Zanga-zanga ta ɓarke a sakatariyar jam'iyyar APC da ke Abuja kan zaɓin Musulmi a matsayin mataimaki. Masu kallon mu tare da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Circle. In wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora. Labarin da ke fitowa daga birnin tarayya Abuja, ɗaruruwan masu zanga-zanga ne suka mamaye sakatariyar jam'iyyar APC a ranar Talata domin nuna adawarsu kan zaɓin Musulmi a matsayin wanda zai wa Tinubu mataimaki. Jaridar Punch ta rawaito wani mataki na gaggawa da ɗan takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar APC ɗin ya ɗauka, Ahmad Bola Tinubu, zai bayyana Musulmi a matsayin wanda zai masa mataimaki a zaɓe mai zuwa, kamar yadda ya sanar da Alhaji Kabir Ibrahim Masari a matsayin wanda zai masa mataimakin. Matakin dai bai yi wa 'yan Najeriya da dama daɗi ba, ciki har da malaman addini da ƙungiyoyi irin su ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya, wadda ta gargaɗi jam'iyyun siyasar ƙasar nan kan gudun tafarkin nuna san kai. Tun a baya ne aka ji bulaliyar majalisa dattawa Orji Uzor Kalu ya nuna cewa tun da tsohon gwamnan jihar Lagos ɗin ne ya samu tikitin takarar shugaban ƙasar, to ko babu wani zaɓi illa ya tsayar da Musulmi a matsayin wanda zai masa mataimakin. Kalu, wanda ya goyi bayan tsarin Tinubu da jam'iyya mai mulki, ya kuma yi iƙirarin cewa jam'iyyar za ta yi gwagwarmayar lashe zaɓen shugaban ƙasa ne idan ta yanke shawarar yin wannan shawara. Da yake ƙalubalantar matakin ranar Talata, masu zanga-zanga da dama sun taru a gaban sakatariyar jam'iyyar APC saboda jam'iyyar ta zaɓi Musulmi a matsayin wanda zai wa Tinubu mataimakin shugaban ƙasa. Masu zanga-zangar, waɗanda suka isa cikin motocin bus guda biyu na alfarma, sun dira kan hedikwatar jam'iyyar ne yayin da jami'an tsaro suka sami cikakken rahoto, su ma sai suka dira kan sakatariyar, suka yi wa masu zanga-zangar barazana kan cewa su bi tsari, kar da su wuce gona da iri. Zanga-zangar dai ta ɗauki tsawon sa'o'i da dama. Jim kaɗan sai aka ga wasu daga cikin masu zanga-zangar suna tsugunne a ƙarƙashin wata bishiya suna ruwan sanyi. Wasu kuma sun nemi mafaka a cocin ECWA Church da ke kusa da sakatariyar, yayin da suke ci gaba da jiran motocin bus ɗin da suka sauke su farkon zanga-zangar su zo su ɗauke su koma gida, domin babu wanda ya kula su ballantana ya ji me ya kawo su sannan a musu adalci. An ji ɗaya daga cikin masu zanga-zangar mai suna Yakubu yana cewa ba a biya su ba yayin da aka ɗauko su, an yi alkawarin da in suka gama zanga-zangar za a biya su maƙudan kuɗi. Yakubun ya ci gaba da cewa mutanen sun bar mu cikin ruwan sama ba tare da sun dawo ba. Wasu daga cikinmu sun taho ne tun daga Maraba da Suleja da Dei-Dei domin nuna goyon bayansu da kuma abin da za mu samu. Kuma mun ga har yanzu ba wanda suka dawo daga cikin wanda suka shirya wannan zanga-zangar. Na ga alama ba su yi wani shiri na zuwa su ɗauke mu ba ko su biya mu aikin da muka musu. Wata tsohuwa ta yi magana da wakilin jaridar Independent, ta ce sun kawo mu daga wurare daban-daban daga wajen Abuja. Ni 'yar Diye ce, wasu daga Suleja, wasu kuma daga Maraba. An gaya mana cewa za mu samu 3,000 ne bayan zanga-zangar, amma tun da muka gama babu wanda ya yi mana magana ko kuma motocin su dawo su ɗauke mu. Masu zanga-zangar sun faɗa wa manema labarai cewa aka yi za a biya su da zarar sun gama zanga-zangar, amma babu wani mataki na biyan nasu. Don haka su yanzu jikinsu ya yi sanyi, za su koma gidajensu da suka fito. Masu kallon mu tare da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto namu. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.